Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa za a yi makokin kwana 3 a Najeriya saboda mutuwar sojoji. Shugabannin Yarbawa na jam'iyyar APC sun yi alawadai da masu neman raba Najeriya. Haka kuma za ku ji cewa an kashe mutum shidda 'yan gida ɗaya a wani ƙauye a jihar Plateau. Bangaren labarin ƙetare kuwa, mahajjata 60,000 ne za a bari su yi aikin hajjin bana. A ɓangaren labarin wasanni, Lille ta lashe gasar Ligue 1 na ƙasar Faransa. Kana kuma muna ɗauke muku da rahoto kan ƙungiyoyin da suka lashe kambunan manya-manyan gasan ƙasashen Turai. To kanin labaran kenan. Domin sauraron cikin kusu daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin a sassauta tutar ƙasar a dukkanin gine-ginen gwamnati yayin da ake ci gaba da makokin rasuwar shugaban sojin ƙasa Janar Ibrahim Attahiru da wasu sojoji 10. Kazalika shugaba Buhari ya baiwa dakarun rundunar sojin ƙasar hutun aiki a ranar Litinin, sannan umarnin zai fara aiki ne daga Litinin zuwa Laraba. A ranar Asabar ne aka yi jana'izar babban hafsin sojan ƙasa Lieutenant Janar Ibrahim Attahiru tare da wasu sojoji 10 bayan sun rasu a hatsarin jirgin sama a kusa da filin jirgin sama na jihar Kaduna. A binne su a makabarta ta ƙasa da ke Abuja. Guda shida daga cikinsu musulmai ne da aka yi wa sallah a babban masallacin Abuja, yayin da aka yi wa Kiristoci jana'iza a babbar cocin Abuja. Buhari ya bayyana kaduwa da rasuwar Janar Attahiru, sannan ya umarci a gudanar da bincike game da abin da ya haddasa hatsarin jirgin. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta nemi da a gudanar da cikakken bincike domin gano abin da ya sanadiyar faduwar jirgin da ya hallaka babban hafsan sojan Najeriya Lieutenant Janar Ibrahim Attahiru. Attahiru ya rasu ne tare da wasu manyan jami'an sojin ƙasar 10, ciki har da janar-janar, a ranar Juma'a a lokacin da jirgin su ya faɗa a kusa da filin tashin jirage da ke Kaduna. PDP cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran ta Kola Ologbondiyan ta yi kira da a gudanar da kwakwaran bincike kan hatsarin jirgin sojin Najeriya da ma sauran haɗura biyu da suka auku a baya waɗanda aka yi asarar rayukan jami'ai. Idan za a iya tunawa, a watan Fabrairun bana wani jirgin sojin sama ya faɗi a yankin Abuja ɗauke da sojoji bakwai, inda dukkaninsu suka mutu. Sannan a watan Afrilu wani jirgin saman soji da ke kai wa dakaru ɗauki a yaƙi na mayaƙan Boko Haram a yankin Arewa maso gabashin Najeriya ya yi ɓatan dabo ɗauke da sojoji biyu. Waɗannan haɗura da suka auku cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kamar yadda sanarwar ta nuna, abin a yi bincike ne a kai. Cikin sanarwar har ila yau, PDP ta kwatanta Janar Attahiru da sauran jami'an sojin da suka mutu a matsayin jarumai waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu don kare ƙasarmu, tana mai cewa wannan hatsari babban abin koma baya ne ga Najeriya. Shugabannin yankin kudu maso yammacin Najeriya da ke jam'iyyar APC mai mulki sun yi Allah wadai da masu fafutukar ganin an raba Najeriya, yayin da suka buƙaci masu irin wannan fafutuka da su gaggauta kawo ƙarshen sa ta hanyar daina kalaman ɓatanci domin tabbatar da ci gaba da ɗorewar Najeriya a matsayin dunƙulalliyar ƙasa guda. Bayan wani taro da suka gudanar a birnin Lagos wanda ya ƙunshi masu ruwa da tsaki da ke yankin da suka hada da Chief Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin, shugabannin majalisar wakilai da 'yan majalisun tarayya, shugabannin sun bayyana damuwarsu kan matsalolin tsaron da suka addabi Najeriya bayan sun jajanta wa shugaban ƙasa da jama'ar Najeriya kan rasuwar shugaban sojin ƙasa Laftanar Janar Ibrahim Attahiru da 'yan tawagarsa. Shugabannin sun nuna damuwa kan yadda fitattun mutane ke kalamun tada hankali da ke zagon ƙasa ga shirin zaman lafiya, inda suka buƙaci gwamnatoci a kowane matakai da jami'an tsaro da su yi abin da ya dace wajen ganin magance duk wata barakar da za ta haifar da tashin hankali. Sanarwar bayan taron ya ce kafin Najeriya ta samu nasarar shawo kan waɗannan matsaloli, ya zama wajibi a samu haɗin kai domin cimma muradun da aka sa a gaba da zimmar samar da zaman lafiya da ci gaban jama'a ba tare da bambancin addini ko ƙabila ba. Shugabannin sun kuma jaddada matsayarsu na goyon bayan rage ikon gwamnatin tarayya domin ƙarfafa jihohi wajen tafiyar da mulki domin inganta rayuwar mutanen karkara. Taron shugabannin kuma ya bayyana goyon bayansa ga matsayar gwamnonin kudancin Najeriya na hana tafiye-tafiyen kiwo da buƙatar killace makiyaya da dabbobinsu, inda suka buƙaci babban bankin Najeriya da ya samar da tallafi ga manoma da makiyaya domin ganin sun inganta sana'o'insu ba tare da samun tashin tashina ba.
Mahara sun kashe mutum bakwai da tsakar dare a unguwar Don da ke karamar hukumar Jos ta Kudu a jihar Plateau. 'Yan bindigar sun kai farmaki ne a ranar Lahadi, washe garin harin da aka kashe makiyaya biyu a unguwar Rantaya. Wani ɗan unguwar Don ya faɗi wa manema labarai cewa da misalin ƙarfe 11:30 na dare maharan suka shigo, mutane na bacci suka fara harbi ta ko'ina. A cewar da farko sun kashe mutum ɗaya, sannan suka shiga wani gida suka kashe mutum shidda, ciki har da matasa biyu. A ranar Lahadin da safe ma an kashe wasu mutum biyu a ƙauyen Koro da ke ƙaramar hukumar. Kafin nan ranar Alhamis an ba da rahoton ɓacewar mutum ɗaya a ƙauyen Mai Yanga da ke ƙaramar hukumar Bassa ta jihar. Akalla shanu 52 ne kuma aka harbe har lahira a hare-haren a ƙananan hukumomin biyu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Plateau, Uba Gabriel, ya ce sun samu rahoto cewa 'yan bindiga sun yi wa ƙauyen Don Mikiya suka kashe mutane bakwai. Ya ƙara da cewa an tura jami'an tsaro haɗin gwiwar 'yan sanda da 'yan banga ƙarƙashin jagoranci wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda, amma kafin su isa wurin ɓata garin sun tsere. Ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin damƙo maharan, sannan an tsaurara matakan tsaro a yankin domin hana ɓarkewar rikici. Mahara da ake zargin 'yan haramtacciyar ƙungiyar IPOB ne sun ƙona shalkwatar hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, a jihar Ebonyi. An wayi gari Litinin ofishin na ci da wuta bayan a cikin tsakar dare 'yan bindigar da ake zargin 'yan IPOB ne sun yi masa daren mikiya, suka yi musayar wuta da jami'an tsaro kafin su cinna masa wuta. Harin na IPOB na zuwa ne kimanin wata 5 kafin hukumar ta gudanar da zaɓen gwamnan jihar ta Anambra. Akalla ofishin INEC 10 ne IPOB ta kai wa hari ta kuma ƙona a kudu maso gabas, yankin da ta riƙa kai wa ofishoshin jami'an tsaro da gine-ginen gwamnati hare-hare. Ko a ranar Laraba shugaban INEC Mahmud Yakub ya shaida taron gaggawa na kwamishinonin hukumar cewa hare-haren da ake kai wa ofishoshin na iya kawo cikas ga babban zaɓen shekara ta 2023. Ya koka da cewa babu abin da ake ragewa na kayan aikin zaɓe a ofishin da ake kaiwa hare-haren. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, inda masarautar ƙasar Saudi Arabia ta sanar da cewa mahajjata 60,000 ne kaɗai za a ba wa damar yin aikin hajji a bana. Hukumar lafiyar Saudiya ta ce adadin mahajjatan zai haɗa da 'yan asalin ƙasar da kuma baƙi masu shiga ƙasar. A cewar wata sanarwa, wanda za su yi hajji dole su kasance daga shekaru 18 zuwa 60, sannan ya zama wajibi su kasance cikin ƙoshin lafiya. Kana kuma dole maniyata su gabatar da shaidar tabbatar da ƙoshin lafiyarsu ta tsawon watanni 6 yayin zuwa aikin hajjin. An rage adadin waɗanda za su yi aikin hajjin don matakan kariya daga cutar COVID-19, wanda kafin bullar cutar ƙasar na ba wa maniyata miliyan 2 damar yin aikin hajjin. Kazalika sanarwar ta ce ya zama tilas ga duk wani maniyaci ya gabatar da shaidar karɓar rigakafin allurar COVID-19 kafin shigarsa ƙasar ta Saudi Arabia. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na wasanni, inda Lille ta sha gaban PSG inda ta lashe gasar Ligue 1 na ƙasar Faransa na bana, yayin da PSG da Monaco da Lyon suka samu tikitin wakiltar ƙasa a gasar zakarun Turai ta baɗi. A gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, bayan Munich ta lashe kofin a matsayin ta na ɗaya a saman teburi, sai Leipzig ta biyu, sannan Dortmund ta uku, sai kuma Wolfsburg ta huɗu a waɗanda za su wakilci ƙasar a zakarun Turai ta baɗi. A gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Inter Milan ta yi bikin lashe kofin Serie A na bana gaban magoya baya na cikin gida bayan doke Udinese da ci 5-1 a wasan ƙarshe da aka fafata ranar Lahadi. Inter ce ta yi na ɗaya a bana, sai Milan ta biyu, sannan Atalanta ta uku, sai kuma Juventus da ta sha da ƙyar wajen samun tikitin zuwa Champions League mai zuwa. A gasar Premier Ingila kuwa, Manchester City ce ta lashe kofin na bana, inda kuma Manchester United ta karkare na biyu a teburi, sannan Liverpool ta uku da Chelsea ta hudun da za su wakilci Ingila a Champions League a kakar baɗi. Atletico Madrid ta yi nasarar ɗaukar kofin La Liga na bana bayan da ta doke Real Valladolid da ci 2-1 a wasan mako na 38 na ƙarshe a kakar shekarar 2020 zuwa 2021 a Spaniya. Luis Suarez ya kasance cikin hawaye ranar Asabar bayan ƙwallon da ya ci ya taimaka Atletico Madrid ɗaukar kofin La Liga, yana godiya ga ƙungiyar da ta cece shi. Dan ƙasar Uruguay ɗin, wanda ya koma Madrid daga Barcelona a watan Agusta, ya gode wa Atletico saboda buɗe musu ƙofofinsu. Da labarin wasanni kuma ka ƙarshen labarin namu wannan lokaci, a madadin kowa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda shine ya tace mana labaran a yau. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar UTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.